أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. Wa masu albarka, na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayyib. Babban malaminmu, muna roƙon Allah wannan ya sa shi ne ɗaukaka a wajen shi. Allah ya sa a sake shi lafiya. Allah ya sa shi ne na farko kuma shi ne na ƙarshe da ake masa wannan abu. Tayyib. Ina yawo a Facebook sai na gamu da wani bidiyo na Sultan ya wasu maganganu akan babban malamin, wai abin da ya sa aka kama shi, ya kawo wasu abubuwa dai waɗanda ba su inganta ba, ba daidai ba ne. Dama rayuwana ni ban shiga lamarin mutum in dai personal issue ne, ni ba ko yaya yake ni ban shiga, amma in dai abin ya shafi addini, to ni ina da dama in yi magana a kai. To ya ce wai abin da ya sa aka kama malamin, ga bidiyon da zan kunna muku ku ji, sa'annan za mu nuna masa wannan fake news ne yake kawo wa mutane, ba gaskiya ba ne. Abubuwan da ya faɗi cikin bidiyon ba gaskiya ba ne. Saboda ni ga ina cikin groups yan Burkina nan, ina cikin groups su ya kai 10, group guda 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 ya kai 10, har ma wasu group ma na fara ina fita ciki saboda suna da yawa, kuma abubuwan da suke zuwa ban samu lokacin na saurara duka. Saboda haka na fita cikin wasu group ma, amma har yanzu dai ina cikin wasu. Har akwai wani group international, shi wanga malami ana tura karatuttukansa a ciki, har ma manya-manyan malumma da almajiransa suna cikin wannan group. Saboda haka duk abin da ya shafi malamin nan ana kawowa cikin wannan group, ana kawowa a ciki. Saboda haka wannan abin da Sultan ka zo ka yi ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Har sakaran jiya ma almajiransa sun je sun duba shi, suka kawo labari yana cikin koshin lafiya kuma a cikin group nan. Saboda haka da na gani na ce a wannan gaskiya bai kamata in yi shiru ba, in dai ina da dama in yi magana. Kuma bidiyo nan da ya yi, bidiyon ya tafi viral. Kuma burin dan bidi'a, shi burin shi a kaskantar da ahli sunna. Duk dan bidi'a haka yake. Ko da bai fito ya gaya maka ba, kullum burinsa a kaskantar da ahli sunna, malamin ahli sunna, malamin da yake karantarwa na tauhidi ko malamin da yake karantarwa sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk dan bidi'a burinsa ya gan shi an wulakanta shi, an tozarta shi a gaban jama'a. Saboda haka wannan kamashin da aka yi, kusan yan bidi'a shaida suke ta murna. To kai Sultan ba ka bincika abin ba kuma ka zo ka yi wannan magana, alhali ka san kamar yan bidi'a suna binka, yan bidi'a suna tare da kai. Duk da cewa kai baka da kibla ba mu sani ba, ko ke ma sunnan kake bi ko dai yan bidiyan kake ba mu sani ba, amma wannan news da ka kawo ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Bari in kunna abin da ya faɗi, sa'an nan sai mu tashi.
Wanda har sai da yasa aka danke wani malami. Wannan malamin ka kamar da kuke gani babban malami ne a ƙasar Burkina Faso. So kamar da yadda rahotanni suke zuwa fa, an ce Kaftin Ibrahim Traore sun sa dokar fa kada a sake a dinga yin sallah wadda ta kawo kan gefen bakin titi, ba don komai ba saboda kamar sojojin ƙasar sun duba suna ganin cewa fa kamar ba 'yan ta'adda za su yi amfani da wannan damar domin murƙushe rayukan mutane tun da kan hanya ne. Ele imale lele mu bayan wannan sanarwa ba, wannan malami ya fito ya ceceki gwamnatin Ibrahim Traore. Baya ga haka kuma yake cewa azzalumai ne. Baya ga
Kaji ko? Ku ji magana, zan dawo da shi baya mu dinga tafiya ɗaya bayan ɗaya. Bari in koma da shi baya in yayi magana, in akwai amsan da ba mu bashi, za mu bashi a wurin, shi mu bashi, shi mu
Ran Kaftin Ibrahim Traore ya ɓaci wanda har sai da yasa aka danke wani malami. Wannan malamin ka kamar da kuke gani babban malami ne a ƙasar Burkina Faso. So kamar da yadda rahotanni suke zuwa ba, an ce Kaftin
Yawwa, wannan babban malami ne a Burkina Faso, wannan Sheikh Dr. Kindo.
Malamin ahli sunna ne, babban malami ne kuwa a Burkina Faso. Ba mu da malami a Burkina Faso da duniya suka shaida da iliminsa da nagartansa da kirkinsa kamar irin wannan malami, babu. Saboda haka idonmu yana kansa, ko in ce ma idon duniya ko ahli sunna, idonsu yana me? Yana kan wannan malami, saboda malami ne da ya zo shi kuma bai son tashin hankali, bai da tashin hankali. Wannan malami bai son tashin hankali. Tun da ya kare jami'a na Dr. Dirgi da ya dawo, wallahi ba za ka taba jin tashin hankalin shi ba. A cikin halayyar shi ma, in dama ya bayar, za mu dinga kawo muku videos shi da yake yi wa almajiransa nasiha da su rabu da rigima da su sauransu. Yana musu nasiha. Alhali shi da kansa, inda a ce kamar shi, a ce akwai wanda shi halin shi mai rigima na ma zai maka nasiha ce wai kai ka rabu da rigima, wannan ai ba a magana. Amma shi halin da yake da shi, da wannan halin yake mai yake yi wa almajiransa nasiha, bai son rigima. Tun da ya zo, abin da yake yi kawai shine karantar da addinin Musulunci, abin da yake yi. Kuma duk dan bid'a, ko da ba ka yi magana a kansu, wanda za ka karantar da sunnan manzo Allah, to kai a gaban ana so a ganka an wulakanta ka kuma an kaskantar da kai. Haka dan bid'a yake. Saboda haka babban malami ne sosai, kusa ma zan iya cewa a Burkina kakaf ba irin shi. A Burkina kakaf ba irin shi. A gane ko? Saboda haka wannan magana da kai, duk da cewa shi bai karanta da mu, amma tun da ahalin malamin ahalin sunna ne, duk abin da ya shafe shi ya shafe mu. Duk abin da ya shafe shi ya shafe mu. Saboda haka ku ji gashi nan.
Ibrahim Traore sun sa dokar fa kada a sake a dinga yin sallah wadda ta kawo kan gefen bakin titi, ba don komai ba saboda kamar sojojin ƙasar sun duba suna ganin cewa fa kamar ba 'yan ta'adda za su yi amfani da wannan damar Rayukan mutane.
Yawwa, kun ji? Ina zuwa. Ya ce wai ya sa doka kada a dinga yin sallah bakin titi, kada a dinga yin sallah a bakin titi. Ka gani? To wannan dokan da aka sa ba titi kawai ba ne, kuma in ce ma ba titi ba ne. Wani sallah aka yi a bakin titi? In ba sallan Juma'a ba, sallan azahar zaka zo ka yi shi a bakin titi? Sallan la'asar zaka zo ka yi shi a bakin titi? Eh, ba haka abin yake ba. Ga yadda abin yake. Shi wannan shugaban na Burkina Faso, ban son kama sunan shi, ban son kama sunan shi. Ka gane? Ba wai na kama sunan shi wani abu ba ne, a'a, kawai dai ni ne ban son kama sunan shi tunda kun gane shi. Kaga shi dokan da ya sa, ko dokan da aka sa a Burkina Faso shine duk inda aka yi aiki ko duk inda akwai aikin gwamnati, shi dokan a wurin yake aiki. Ban ce bai shafi titi ba, amma ka ji abin inda ake aikin mai aikin gwamnati. Ka san akwai company company da ake mai ake aikin gwamnati, ko ba haka ba ne? To yasa doka ya ce a dinga sallah a masallaci, ko da kana cikin aiki, in lokacin sallah ya kai, kada ka yi shi a inda kake, ka je masallaci ka je ka yi sallah. An gane ko? Ka je masallaci ka je ka yi sallah. Amma da kace wai ai za ana ya sa wannan doka saboda kada jin tsoro kada yan ta'adda su zo su yi mai su yi amfani da wannan dama su kazan nan, wannan kuma ba gaskiya ba ne. Saboda ai yan ta'adda, misali, bari ga muku misali da za ku gane cewa abin da yadda ya faɗi nan ba haka ba ne. Sheikh Jafar a cikin titi aka kashe shi, a cikin masallaci ne. A gani? Saboda haka ba wai wannan zai buɗe wa yan ta'adda hanya da za su yi amfani da wannan dama su ci gaba da ta'addancin su ba. Mutane nawa aka kama su aka kashe su a cikin masallaci? Mutane nawa mutum ya sa bomb a jikin shi ya zo masallaci ya kashe mutane? Ashe abin ba haka ba ne. Ka gane ko? Saboda haka in za mu yi magana akan abu, mu bincika wannan abin sosai, sa'annan za mu zo mu yi magana a kai. Yawwa, ba wai manufan shine kada a yi sallah a titi ba. Abin ya saya akan inda duk inda ake aikin gwamnati, in akwai musulmai wurin, kaga wurin an hadu, akwai Krista, akwai mai, akwai musulmai. To waɗannan wurare ne ya hana sallah, ya ce a aje masallaci aje a yi sallah. A gane ko? Yawwa. Saboda haka ba wai iya sallan titi ba ne. Wace sallah aka yi a titi? Banda sallan juma'a, in sallan juma'a ne, in masallaci ya cika, dole mutane za su saya waje. Kuma wajen nan yana hanyan ko yana kusa da hanya, hanyar titi ko yana kusa da babban hanya, to wannan dai zai iya shafan hanyar ko dai mutane za su saya a hanya, kuma abin ba haka ba ne. Kaga masallacin shi nan hawa uku ne, hawa uku ne. Imagine ya mutane za su cika wannan masallaci guda uku, yayi hawa uku fa, wai za su saya a titi. Eh, ta ya? Saboda haka abin ba haka ba ne Sultan, ba haka ba ne. Eh, abu na farko kenan. Abu na biyu,
Bayan wannan sanarwa ba, wannan malami ya fito ya caccaki gwamnatin Ibrahim Traore.
Yawwa, ya ce bayan wannan dokan da aka sa, shi malamin ya zo ya caccaki shugaban. Ka gani wannan kuma ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. Ya caccake shi? Ni ba Bahaushe ba ne, amma in aka ce mutum ya caccake ka, ya san maganar da ka yi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ya san sunanka. Abu na uku, zai kira ma sunanka a cikin caccakan ka da zai yi, ko maganan da zai yi a kanka, zai kira sunanka. Kuma fa, kada ku manta, a baya akwai wani rigima da ya tashi a tsakanin yan bidi'a da ahli sunna a Burkina Faso. Amma ba wannan malami ba shi ciki, ku gane. In na ce ahli sunna, akwai wani magana da wani almajiri mu da shi ne a nan, ya zauna a nan ya yi karatu. Ya yi wani magana ne akan wani mawaki, ya kira sunan shi. To shi abin ya zamo mawakin ya kai karan shi, to shi aka sa wannan malamin ko wannan almajirin ya fito ya ba da haƙuri. To shi aka sa doka, aka ce ka yi wa'azinka amma kada ka yi mai, kada ka kira sunan kowa. Kaga in dai wannan doka a yi wa'azi amma kada a kira sunan kowa, to malamin Dr. Kindo ya zo ya yi magana kuma bai kira sunan gwamnati ba, bai kira sunan kowa ba, kuka zo kuka kama shi. Kaga ashe dokan da ya sa bai sa dokan mai ba, shi ma bai bi dokan ba. Tunda bai kira sunanka ba, kuma wa'azin da ya yi kaf bai kira sunan shi ba. Sultan, ka zo kana cewa ya caccake shi, ya yi magana a kansa, alhali bai kira sunan shi ba, bai sa hoton shi ba, bai yi komi ba. Eh, ku dinga bincika abun da za ku yi, ku zo ku yi magana a kai, ku bincika da kyau, sa'annan ku zo ku yi magana a kai. Gashi.
Yake cewa azzalumai ne.
Ka gani? Har ma yake cewa wai ya caccake shi, har ma ya ce wai azzalumai ne. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Maganan da malamin ya yi, shi ne wai gwamnatoci ko in ce shawagabanni ko manyan da aka mai da su shugaba babba, aka mai da su mai suna jagorantar mutane kuma ba su kishin addinin musulunci, alhali ma suna hana mutane su yi mai, su yi sallah. Ya ce wai ba sa gamawa lafiya a duniya. Maganar da ya yi kenan. Ba sa gamawa duniya lafiya, kuma gaskiya ne. Wane ne kai ka zo ka hana mutum sallah, alhali kai kana ikirarin kai ma kai musulmi ne, kuma ka hana dan uwanka sallah? Ko wannan maganar da malami ya yi bai kira sunan shi ba. Kuma kai Sultan da ka zo ka yi magana ka ce wai akan wannan magana ne aka kama shi. Wala ba akan wannan magana ba ne. Akan wannan, saboda waɗanda suka zo suka kama shi ba su ba da abin da ya sa aka ce a ga wannan abin shi ya sa muka kama shi, ba su kawo ba. Ba su kawo hujja ba. Kuma su ne ya kamata su kawo hujja su ce to gashi abin da ya sa muka kama shi, gashi nan, su fitar da leta, su rubuta leta ko dai su ba da wani sako su ce a ga abin da ya sa muka. Amma har yanzu ba wani information ko ba wani sanarwa da ya fito wurinsu nunawa a yi abin da ya sa muka kama shi ke gaba, babu har zuwa yawan ga. Amma kai ka zo ka tabbatar ka ce a ga abin da ya sa aka kama shi, ba gaskiya ba ne, ba shi ya sa aka kama shi ba. Ka gane ko? Saboda haka mu ji tsoron Allah in za mu zo mu yi magana akan wannan abu, mu diga bincikawa, mu bincika.
Akan cewa ma Kaman ba su iya
Mu bincika wannan abin da kyau, sa'annan mu fito mu yi magana akai. Har yau su ba su fito sun bayyana ba, amma kai ka kama shi, ka zo ka bayyana ka ce a ga abin da yasa aka kama shi. Wannan zargi ne ko ce zato ne mutane suke cewa ai ga abin da yasa aka kama shi. Tunda malamin ya yi magana akan sallah, shi ma shugaban ya ce a je masallaci a je ya sallah, shi aka ce a to shi ne. Haba dan uwa, ko da shi shugaban bai ce a je masallaci a yi sallah ba, shekara nawa kenan wannan malami, babban malami, shekara nawa kenan yake magana akan a sallah, ko dai waɗanda suke hana a yi sallah ba sa gamawa duniya lafiya, shekara nawa? Ashe in kuka auna maganganu guda biyun ga da cewa in ana wa'azi kada a kira sunan kowa, to kaga bai kamata ka zo ka tabbatar ka ce ai wannan magana shi yasa aka kama shi ba. Saboda shi shugaban da kansa ya ce ka yi wa'azinka, saboda za a sa hakan zai sa a samu zaman lafiya, ka yi wa'azinka amma kada ka kira sunan kowa. To shi da ya zo yana wa'azi ya kira sunan shi. Eh, wannan doka ne shi aka sa fa, doka ne shi ma in ana wa'azi kada a kira sunan kowa. Kuma dokta ya zo yana magana bai kira sunan kowa ba, cewa ya yi shugabanni azzaluman da suke hana a yi addinin musulunci, musamman sallah, ana hana sallah, ba sa gama wa duniya lafiya. Wai wannan zaka zo ka ce wai shi yasa, kuma bai kira sunan kowa ba. Wai wannan zaka zo ka ce wai saboda shi aka kama shi. Saboda shi aka kama shi a ina? Su suka ce maka wai wannan magana ne yasa aka kama shi? Inda su suka faɗi, lokacin da kake magana ma ba ka kawo wani hujja ba. Inda su suka faɗi, ai da shi an gama ai. Da hankalin mutane ma ya kwanta. Ka gane? Inda wannan ne ma yasa aka kama shi, wala da an sake shi tuntuni. Saboda wannan ban gani kamar wani akwai wani abu a ciki. Ka gane ko? Saboda haka mu dinga bincika abu sanan
Wannan dalilin yasa shi kuma Captain Ibrahim Traore yasa aka danko wannan malamin aka kawo shi gabansa, domin shine commander in chief. Duk gaban sojin da aka kai wannan malamin kamar ya je gaban Captain Ibrahim Traore. Biyo bayan ko wannan kamun da aka yi
Ka gani? Wai saboda wannan magana ne yasa aka kama shi. Kaga ba haka ba ne. Saboda wannan magana ne yasa aka kama shi. Kai wa malamin karya. Ka gane? Wannan karyan da kai masa shi yasa na zo nake yi wannan video. In ba haka ba ne ni ba ruwana. Ka gane ko? Kai masa karya. Wallahi ka yi masa, ka ce wai saboda wannan maganan ne yasa aka kama shi. Kaga ka yi wa shugaban karya, ka kuma yi wa malamin karya. Saboda shugaban ba shi ya ce maka wannan maganan ne yasa aka kama shi ba. Hasali shi malami yana cikin masallacin shi ma yana ba da darasi, yana ba da karatu. Kamar yadda kuka sani, masallacin shi, babban masallacin shi hawa uku ne. Kullum dare da rana mutane ba sa karewa cikin masallacin. Kullum almajirai suna tare da shi. Saboda kaga shi babban malami ne, rayuwar shi duka cikin almajirtaka ko yana hidima addinin musulunci, zai yi wa addinin musulunci hidima. Saboda haka duk lokacin da ka je masallaci jama'a ne, zama mutane suke wurin. Ga masu tambaya, ga masu karatu, ga sunan dai a cikin masallacinsa. A gane ko? Har ma wasu ma cikin masallaci suke kwana. Ranka ta kabbarin gaya maka, a masallacin ma zai yi wuya kowace lokaci ne kaje ba mutane a cikin masallacin. Kuma za ka same shi shi ma a wurin. Sai dai ya samu wani uzuri ya je wani wurin, ba haka ne in dai yana jirto a masallaci yake. A gane ko? To sai aka tura wasu mutane suka zo wurinsa. A gane? Lokacin yana ba da karatu. To lokacin da yake ba da karatu da mutanen suka zo, sai aka aiko wani aka ce a je a gaya wa malam ana neman shi. Da ya te, sai ya ce wa malam wai ana neman ka waje. Shi ce a to ai ina ba da karatu, bari in gama karatu in nemi wani inda zan saya, in na saya shi me shin tashin te. Ana nan ana nan shi aka kuma turo, da ya fito yana fira da su waɗanda aka turo su nan. To shi aka kuma turo wasu kuma daga nan a to shi gashi nan mutane sun yawa, yan sanda. To a nan ne aka me aka kama shi aka tafi da shi. Ba a turo wani ba, ba a turo wani sako ba, haka kawai fa. Washe gari a yi sallar idi. Aka kama shi aka tafi da shi. A gane ko? Saboda haka lokacin da ka zo za ka yi maganar nan, ya kamata ka buɗe bayani kuma ka hangin Messaging da zaka zo ka ba wa mutanen nan, ka hangin shi, ba tabbatarwa zaka yi ba. To hakan ya fi, amma kai ka zo kana tabbatarwa cewa wannan magana ne yasa aka kama shi, alhali ba haka bane. Ba haka bane.
Farar hula su ma wasu daga ciki fa mabiya wannan malami suka fito suka fara zanga-zanga. Bayan zanga-zanga da suka yi fa shine shi ma Kaftin Ibrahim Traore ya sa aka danke mutum 80 a cikin su. To yanke muku labari.
To wannan zanga-zangan da aka yi aka kama mutane 80 da aka ce wai an kama nan, wannan video kuma akwai question mark a kai. Mutane 80 da aka ce an kama su, an je an sa uniform, an sa musu uniform, ana musu training nan. Duk kowa ya ga video a social media, ga video ma, ga video yana nan.
Koma gajere.
Kuma akwai wanda abin da yasa na ce akwai question mark akan video nan, zan kawo muku wani video kuma daban da za ku gani. Muna zamanin AI ne fa, ya kamata ku gane. Akwai wani video da zan kawo, mutane 80 da aka kama shi, aka kama su, akwai question mark a kai. Ban ce ba a kama su ba, amma a sa musu uniform ana kaza kaza nan, akwai question mark a kai. Har ma akwai video da shi Sultan ya sa wai ana musu bulala ma. A'a, Ibrahim Traore ba shi ba haka yake ba. Na ce ba zan kama sunan shi ba, ma sunan shi ya na kama sunan shi dole dole. Ba haka yake ba. Bai musu bulala ba. Kuma lokacin da bidiyon da ka sa shi ke Sultan, bidiyon da ya sa mutanen da suke yi wa ko mutum da yake musu bulalan nan, ka duba abin kayan da ya sa, tsakanin da Allah, da a ce wai wanda zai zo ya musu bulala ba sojoji suka kama su ba. Eh, me yasa bai sa uniform abin gaba? Kai bar ku je.
Mutum 80 ɗin nan suna nan, Kaftin Ibrahim Traore ya sa an kai su barikin sojoji, ana ba su training ɗin soji, sannan kuma ana musu hukunci. Domin yayi haka ne ba don kuma ba, kamar yadda rahotanni suka zo min cewa fa idan kun kalubalanci aikin da muke yi, to bari mu saka ku a ciki kuma sai mu ga irin rawar da za ku iya takawa. Ga kaɗan daga cikin waɗanda ma ake hukunta wannan, bari ku ji.
Kun gane? Mutum na ya sa farin kaya, kun gane? Kun gane? Kun gane? Kun gane?
To a taƙaice da Kaftin Ibrahim Traore baya
Kun gane? Mutumin nan ya sa me? Ya sa farin kaya, yana tsakanin sakiyansu, yana dukansu. Yana dukansu. Saboda haka wai wannan shine waɗanda suka kama sunna ana hukunta su. Wannan ba haka bane. Ba haka bane. Saboda su me suka yi? Ba wani laifin da suka yi. Kuma ba malamin ne ya sa su ba. Kawai soyayyan malamin ne ya sa aka yi me aka yi haka. Kuma waɗanda suka fitan da akwai makiya a ciki fa. Kada ku manta, makiyi zai iya yin wani abu ba wai yana yin saboda yana son ka bane, a yana yi ne saboda ya nuna azaban da za a maka na a kara maka azaba. Kuma su ne suka fi yawa a wannan abin. Su suka fi yawa. Wasu sun fito amma ba sa cikin masoyan shi malamin. Sun yi haka ne saboda malamin ya daɗe a cikin prison ko dai kada a sake shi. A gane ko? Su ma akwai su a ciki. So to me yasa baka yi magana kan wannan ba? Hmm? Ka zo kana yi wa malamin sharri. Mu ji tsoron Allah.
Wasa da kayan ala.
Saboda haka bari video da nace zan nuna muku na. Wannan video dai ban yarda da shi ba. Akwai question mark a kai. Ni ban yarda saboda ba wani evidence. Kwakwaran evidence da yake nunawa wannan gaskiya ne. Kamar yadda na gaya muku, muna cikin group su ya kai group guda guda 10. Kuma ina da yan uwa, ina da yan uwa waɗanda suke wurin, ina da nombobinsu, ina magana da su, ina hira da su. A gane ko? Saboda haka wannan video akwai question mark a kai. Bari in nuna muku video da na ce shi ma an kawo aka ce to lokacin da aka kama sun nan ga sunan, bari in nuna muku. Bari in nuna muku gashi nan.
Attention, attention. À bas les Occidentaux. Nous ne sommes pas là pour satisfaire.
Yawwa, kun gani? Wannan video, daga ganin video ma ka san kamar AI ne. A gane? Daga ganin video ma ka san kamar AI ne. Abin da yasa na ce AI ne, kai da kanka in ka duba video ma, in ka duba background da abubuwan da suke cikin video nan, editing ne, AI ne. Saboda waɗannan 'yan sandan da suke wurin ba 'yan sanda suka kama shi Waɗanda suka zo wurin mana a sojoji ne suka kama su saboda sun je headquarters inda aka shi aka abin nan ba. Kuma uniform da aka sa nan, uniforms da aka sa, uniforms nan ba uniform 'yan sandan abin gaba ne. Bidiyon da ya haɗawa aka yi kuma AI ne. Ba gaskiya a cikin bidiyon gashi kuma aka kawo hoton malamin aka sa. A gani? Ka duba. Ka gani? Daga ganin bidiyon ka san kamar AI ne. Complete AI ne, ba wani abin nan. Wanda ya san AI, wallahi yana ganin wannan bidiyon zai gane cewa wai AI. Saboda haka shi ma bidiyo an ce wai waɗannan mutane 80 da aka kama sun nan, wai waɗannan su ne. Wai daga cikin su kenan. To wanne ne wanne? Su ne waɗannan ko dai su ne waɗancan? Ka gani kariya ya shigo ciki, ya shiga ciki, kariya ya shiga ciki. Mutane 80 nan, wan shi ne waɗannan su ne ko dai wa'ancan da aka yi musu azaba su ne? Su to ya kamata ka zo ka yi bayani. Ga video, ga video, ga su, ga su. Ga su.
À bas les Occidentaux. Nous ne sommes pas là pour satisfaire.
Ka gani? Sun sa hula kuma suka kawo hoton malamin. Me suka so su nuna maka? Suna so su nuna maka cewa mutanen sa ne wannan suka zo zanga-zanga aka kama su nan. To abin da ake so a nuna maka kenan. Ka gani? Kun duba, block ne fa aka aza su. To yaya za a yi block ya zamo mai sunan shi ma ne? Kura. Kai dai ku duba, block fa aka aza su. Amma yana daga block nan, sai ka ga, kai dai ka duba abin da kyau. Duba, duba, ka gani? Ka gani? Ka gani? Kaga yadda kasan nan yake zubo a kansa. Ina wannan kasa ya fito? Alhali block ya daga. Wannan ba AI ba ne? Eh, AI generator ne wannan. Ya daga block, amma blockin ya zama me? Ya zama kasa. Saboda haka, waɗannan bidiyon da ka sa ka ce mutanen da aka kama 80 ana hukunta su ana kazan nan, ni ban yarda da bidiyon ba. Saboda kuma ga evidence. Ga evidence. Wannan kuma an ce waɗanda aka kama su ne. Yanzu aka tambaye ka, su ne waɗannan ko su ne waɗancan? Kaga wannan kuma an nuna maka cewa ana musu azaba kenan. Ana hukunta su. An sa sun aza block. Saboda haka wannan shine a taƙaice, shine saƙon da nake so in tura wa 'yan uwa. Wannan news da Sultan ya kawo ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.